Fansar So labari ne na soyayya mai taɓa zuciya, yana ɗauke da tausayi, ɗaukar fansa, jarumta, yaudara, cin amana da kuma soyayyar gaskiya. Fim ɗin ya faro ne a inda jarumin fim ɗin, wanda yake direban mota ne, ya haɗu da jarumar wadda ta kasance 'yar masu hannu da shuni ce, wato 'yar masu kuɗi, a kulob, inda ya same ta ta tara kwalaben barasa a gabanta tana ta kwalɓewa. Babban abin da ya ja hankalinsa gare ta shine yawan adadin kofunan da ta kwalɓe a gabansa. Ai kuwa ya je ya zauna a gabanta ya dinga cika mata kofi tana kwalɓewa har ta yi mankas yadda ko tafiya ba za ta iya ba. Jarumin fim ɗin shi da mai gadin gurin suka yi ƙoƙarin wartsakar da ita domin ta samu ta koma gida, don haka suka tsoma kanta a cikin ruwa suka tsamo har sau biyu. Take ta wartsake daga tambele irin na mashaya barasa. Nan suka tasa wannan jaruma a gaba da tambayoyi kan dalilin da yasa take irin wannan rayuwa ta kwalɓewa. Wannan jaruma ta ba su labarin tsananin ɓacin ran da take ciki sakamakon yaudara da cin amanar da saurayin da ta aminta da shi ya yi mata. Shi kuma wannan saurayin nata tana matuƙar son sa. Sun fara soyayya da shi wannan saurayin nata, ta mato a kansa sosai, yayin da iyayenta suka zaɓa mata miji wanda yake ɗan uwanta ne. Haka shi wannan saurayin ya ziga ta ta zo su gudu a ranar ɗaurin aurenta da mijin da iyayenta suka zaɓa mata. Haka kuwa ta bishi suka gudu ta bar iyayenta da taron ɗaurin aure. Sai da suka isa garin da ya shirya su je, sannan saurayin ya fito mata da ainihin kalarsa, ya gaya mata dama shi fa bai taɓa santa ba, baya santa, yana so ne ya ɗauki fansa akan babanta. Ya so yayarta amma babanta ya yi mata aure da wani, don haka ne ya yi amfani da ita don ya rama abin da babanta ya yi masa, yadda ya sa ɗan wani ya ji raɗaɗin rashin masoyiya, shi ma yanzu ‘yarsa ta ji raɗaɗin rashin masoyi, kuma babanta ya wulaƙanta a bainar jama'a. Jarumin fim ɗin da ya ji labarin nata ya tausaya mata matuƙa, inda shi ma ya zayyana mata labarin yadda aka ci tasa amanar a soyayya, domin shi yarinyar da yake so suka fara soyayya sai ta yaudare shi, ta nuna masa soyayyar ƙarya, ta yi amfani da shi ne a matsayin tsani da zai sada ta da abin ƙaunarta. Gabaki ɗaya dai waɗannan jarumai biyu suna da tarihi shigen iri ɗaya mai ban tausayi. Sai kawai suka zama abokan ɗebewa juna kewa. Wannan jarumi dai shine sanadiyar komawarta gida gaban iyayenta. Iyayen nata sun ji ciwon guduwarta, amma hakan bai hana su yafe mata ba, duk kuwa da ta ɗauki lokaci domin ta shekara cif da barin gida lokacin da ta koma. A wata fita da suka yi bakin teku suka tsaya a gidan mai suka sha mai, a nan ne bayan ya fita daga motar zai biya kuɗin mai, ta ɗan yi nazari ta gano akwai abin da yake ɓoye mata. Da ya dawo ta turke shi sai ya faɗa mata ko shi wane ne. Da ya ga ba mafita sai ya faɗa mata sunan da ta san shi da shi, wato Vivek, ba shi ne ainihin sunansa ba, ya ɓoye mata ne. Shi ba wani ba ne face ainihin mijin da iyayenta suka zaɓa mata wanda ta fece a ranar ɗaurin aurensu. Ya ji ciwon abin da ta yi masa, shi duk da a hoto kawai ya taɓa ganinta ya karɓi zaɓin iyayensu, ta yi masa yadda yake so. Ya ba ta labarin halin da babanta ya shiga bayan fecewarta har sai da ya kamu da ciwon zuciya. Wannan dalilin yasa ya shiga neman ta kusfa kusfa, ya yi nasarar samunta bayan watanni 6 yana neman ta, shi yasa ya je mata a direban mota, ya kuma ba ta katinsa ta dinga kiransa duk lokacin da za ta unguwa ya kai ta, don dai su saba. Ya tambaye ta a da ta gudu saboda bata san shi ba, yanzu da ta san shi za ta aure shi? A take ta amince domin ta riga ta kamu da son shi. Ko ma dai menene, babu riba a cikin bijirewa iyaye da guduwa tare da saurayi. Wannan jaruma ta gane kuskurenta. Wannan shine fim ɗin Fansar So.